Me yayi ma 'yan Shi'a a Zaria? Kakkashe su yayi ta yi. Tun tsaye in ka kashe, Ubangiji ce daidai da yake ka kashe duniya ne gaba ɗaya. Sai wanga ya kashi ya tashi ya sa mutane sama da 800 ya kama halbi, maza da mata da yara ƙanƙanana, wanda banda Bedal Bukasa a duniya ba wanda ya yi wannan. Ko Fir'auna ba bindiga ya sa na ta kashe su ba, ya ma kashe su da dalili irin nashi. Duk da haka Ubangiji bai ɗauki dalilin ba. Wayan ga ba abin da suka yi ma gwamnati sai wani laifi na cewa sun tara hanya. Ba wani tara hanya ba ne, suwa suka tara hanya? Ba mutane, sauran mutane ta yan coci na tara hanya, yan maulidi na tara hanya, sauran mutane na tara hanya. Amma wayan ga sun tara hanya saboda su yan Shi'a ne. Kana shugaban mutane, wayan ƙasa ta zo ta baka kuɗi ko ta nemi taimakon ka, ka kashe mutanenka. Wani irin amana ne har wani zai zo ya ce wai shine mai gaskiya? Wani irin gaskiya ne haka? Duk gaskiya mutum aka ce ake shi kashe mutane shine banza a cikin mutane. Saboda ko zaki ta san nata, ai kura ya san nashi, ba 'ya'yan shi yake ci ba. Ko wai sayi nisa'ahum, sannan ya dinga mayar da ƴaƴan matan mutane, yana ta mayar da su zawarawa. Ubangiji kanshi ya yanke mu Fir'auna hukunci cewa innahu kana minal mufsidin, yana cikin mabannata. Sai ya ci gaba ne ya ce to in ya ce muna yana cikin mabannata, wanga mutumin da ya dinga kashe mutane shine bai cikin mabannata? Ka ɗauka yanda wawa zai ce cewa ai ba shi ya kashe ba, sojoji suka kashe shi. Da sojoji suka kashe Fir'auna, shi ya je dinga kama yayin mutane da wukan shi yana kashewa, ba sojojin shi yasa suka kashe ba? Ubangiji kuma ya ce musu. Wato masifar da muke ciki shine tsoron kada Allah ya kama mu da jinin waɗannan da aka zubar, ya je halakar da wannan, ya zai haɗa da ƙasar gaba ɗaya. Wanda duk ke tsoron Allah zai nisanta kanshi da Buhari ne, wanda duk ya san Allah, saboda banda gunki ba abin da ma mutane suka mai da shi. Kuma to ko bautan gunki, Ubangiji ya ce da ma yana ji ne yana gani. Me yasa kuke bauta ma abin da ke ji bai ji bai gani? Da ga bauta ma mutum ba gwamnati bauta ma gunki maka ce ba rashin sani ne? Amma ƙato ne kashi kaman ka, wanda albashi ma ake biyan shi, kuma cikin kuɗin ku ake ɗauka ake biyan shi.